To masha Allah, mai tambaya da yake yin tambaya dangane da wasu surora guda uku wanda rayuwa ke cike take matse da buƙatuwa gare su ainun ainun ainun. Na farko shine tambayarsa kan sirrin samun aiki, abin yi kenan, samun aiki irin na gwamnati ko kuma aiki a wata ma'aikata daga cikin ma'aikatu. Sirri na farko kenan. Sirri na biyu tambayarsa shine sirrin samun mahalli, wurin zama kenan, almaskan, almahal. Ko ba haka ba, rayuwa cike take da san samun matsuguni, mahalli. Sai sirri na uku da kake tambaya shine sirri game da sirrin samun aure. Dole komai ya haɗu kenan. Eh, murhu ya haɗu. Dama murhu maɗaukai uku gare shi ko? Ba ga abin nema ya samu. Ga abin yi, ga mahalli, ga iyali. To wa'innan surura guda uku da kake tambaya game da su ɗan uwa, banda ma kai da dukkan al'umma masu irin wa'innan bukatun, to alhamdulillahi wufiqtumul matlub, an datar da ku da abin nema insha Allah. To da farko dai ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ina ba ‘yan uwa masoya na wannan tasha Guzurin Alƙiyama TV haƙuri, dukkan haƙuri, a bisa jinkiri mai tsawo da aka yi ba tare da an ɗora karatun wani littafi daga cikin littattafan da muka fara ba, ba tare da mun gabatar da wata fa'ida kamar yadda muka saba ba da fa'idoji time to time ba. To wannan ya faru ne ‘yan uwa sakamakon gaskiyar zance yawan uzurori da kuma yawan aikace-aikace, wasu ka san da su, wasu baka san da su ba, ko ba haka ba. Alhamdulillah jama'a, nauyin da ke tare da wannan abokin magana naku wallahi in zan fayyace shi sai a yi mamaki, tare da ƙanƙanan shekaru da ake tare da su, to lallai ana tare da al'amura da yawa, sai dai a ƙara dafa mana da addu'a. Allah ya ƙara shiga cikin lamuran mu kuma ya tabbatar mana da lafiya cikin bin Allah, lafiya mai ɗorewa. To insha Allah wa'annan gaggan sirrori jama'a da aka nema, da ɗan uwa ya nema, na ma san ƴan uwa irina da yawa ana neman irin su dama. To a yau, al-yawm, a yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu gabatar da sirrin da rai yake cike da buƙatuwa gare shi, gare ka kai mai tambaya da kuma ‘yan uwa mabukata masu daidai da irin buƙatunka. Za mu gabatar da bidiyo ne guda ɗaya a cikin bidiyoyi guda uku da aka yi cigiya, ko in ce da ake cigiyar su gare mu. Haka ne? Bidiyon da za mu fara gabatarwa shine bidiyon da zai mana bayanin abin da in muka aiwatar da shi zuwa Maula Subhanahu wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala da falalarsa da karamcinsa da baiwarsa zai sama mana abin yi, aikin gwamnati ko aiki a ma'aikata ko wani aiki dai wanda zai riƙe rayuwar mutum insha Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma tare da bayyana sirri wanda yake as-sahih, as-sirru sahih insha Allah. To bayan faɗin wannan sirri ne daga baya kuma zama na gaba, ko in ce bidiyon mu na gaba zai ƙunshi sirri wanda in ka aiwatar da shi Allah subhanahu wataala cikin sauƙi zai sama maka mahalli, ma'ana wurin zama inda zaka zauna tare da ahalinka cikin sauƙi. Bayan wannan insha Allah kuma za mu gabatar da sirrin samun aure, sirrin samun matar aure wadda za ka aura, budurwa kuma ko bazawara. Wata albishara, yawwa, ba za mu faɗi ba sai abin da muke da yaƙini kansa insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wata albishara game da sirrin samun aure da zai zama na uku cikin bidiyoyin da za mu gabatar yau. In muka yi na samun aiki, lokaci na gaba Allah ya taimake mu muka gabatar da na samun muhalli, zama na uku za mu gabatar da na samun menene aure, mata ko. To wata albishara game da shi neman auren da za ka yi ta hanyar yin wannan sirrin.
Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, yarinya mace matuƙar ba a kulla mata aure da wani ba, matuƙar ba a daura mata aure ba, a firi dai take ko, to an gama. Kowace irin ɗiya ce, kowace irin mata ce, a cikin gari take ko a ƙauye take, ‘yar gari ce ko ‘yar karkara irina, ɗiyar manya ce ko ɗiyar miskinai irina, fara ƙarƙar ce, irin wadda ke jan ran al'umma da yawa, al'umma da yawa, farade farade farade. To ina ba su shawara a dinga haɗawa wajen ƙoƙon bara ga Allah mai kuma farar zuciya. Idan ka samu fara ƙarƙar ƙarƙar irin yanda ranka ke so, ya zama na zuciyarta ba kyau, ba za ka dinga sha'awar farin nan ba, mancewa kake da shi, sai dai na gefe ya dinga maka sha'awa, sai dai a dinga cewa wane yayi mata, wane yayi mata, ka rasa akan me farin nan. To kai kuma sakamakon baƙar zuciyarta da baka roƙa ba, ta disashe maka wannan farin nata na zahiri. Waliyazu billah, waliyazu billah, waliyazu billah, Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Ko alama, kar kai gezau, kar gwiwa ka ta karaya, kar gwiwa ka ta sanyi, kar gaban ka ya faɗi. Irin abin da ke ranka, kalar wannan aiki na wannan ma'aikata ko na wannan ofis ko ma na menene, wallahi bai gagari Allah ba. Allah na cewa cikin Alkur'ani, wa ma kana Allah liyu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi innahu kana aliman qadira. Allah ya ce in na so yin abu a cikin sammai ko a ƙasai, ba fa zai taɓa gagara ta ba. Saboda haka jama'a, mu dai fake a inuwar Maula subhanahu wataala da ɗan kokon baran mu zai ba mu insha Allah. To masha Allah, sirri na farko da muka yi alkawarin fara gabatarwa a yau shine sirrin samun aiki, aikin gwamnati ko aikin wata ma'aikata ko aiki a wani wuri wanda za a rufa ma kai asiri a taimaki al'umma. To ga yanda shimfiɗar aikin take, ga yanda bayanin aikin yake dalla dalla, daki daki, gwargwadon iko. Allah ya mana muwafaka da agaji. Na farko za ka yi alwala, tuqaddimul wudu'a, ka gabatar da alwala. Sannan tusalli lillahi raka'atain, za ka yi sallah raka'a biyu ta nafila. Raka'a farko bayan Fatiha za ka karanta Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kafa 11. Raka'a ta biyu bayan ka yi Fatiha ita kuma za ka karanta wannan sura, Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad har ƙarshe, kafa 21. Idan ka sallame, tastaghfirullah alfa marra, za ka yi istighfari 1000, astaghfirullah, astaghfirullah, dama da carbinka mai 1000 already a ƙasa, ko kuma irin ɗan na yatsa ɗin nan, ko kuma tsakon kwani, ko wata hanya wadda kake ga za ta zame maka sauƙi a wajen wannan adadi da ake so a haɗa. Kamar yadda ka yi istighfari 1000, za ka zo ka yi salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1000. Istighfarin nan kowace siga ka ɗauka yayi, sigogin siyagul istighfari kathira, sigogin istighfari yawa ne da su. Haka siyagus salawat kathira, salatoci sigogin su yawa ne da su. Ka ɗauki wanda zai fi maka sauƙi, ka ɗauki ɗan gajere wanda ba za ka ƙosa wajen aikin ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wa huwa alfa marra kadhalik, shi ma kafa 1000. Sannan sai mai sai hailala, la ilaha illallah kafa 1000, alfa marra, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, kafa 1000. In ka gama wa'annan dubu dubu guda uku, sai kuma ka gyara zama, sai ka canza giya, sai ka yi wuridin thumma taqra'u ya samad 70,000 marra, kafa 70,000, ya samad, ya samad, ya samad, ya samad, ya samad, ya samad. A cikin minti 5 kayi 1000, a cikin minti 5 kayi 1000 insha Allah. Fa idza faragta taqra'u al-basmalata, idan ka gama wuridin ya samad, sai ka zo kai wuridin basmala nawa? Kafa 12,000. Haka ne, tusalli raka'atayn lillah ba'da kulli alf, bayan kowace basmala kafa 1000, duk 1000 za ka yi nafila raka'a biyu. Basmala 12,000, kowace 1000 idan ka haɗa ta, kafin ka tsallaka dubun gaba za ka tsaya ka yi nafila raka'a biyu.
Kai ma Allah magiya, ka roki abin da kake nema na kala wannan aiki. Fa idza khatamta fi yawmin wahid, idan ka hada aikin ka a rana ɗaya, alhamdulillah. In bai haɗu ba, faqasim, sai ka raba aikin, sai ka kakkasa shi ko next time sai ka ɗora. Ka dai san abin da kake da shi a ƙasa, ka san abin da baka yi ba, ko ka san abin da kai, ka san abin da baka yi ba, ko ba haka ba? Duk abin da kai sai ka rubuta ka aje, saboda me? Kada a sami gibi, kada a samu matsala a cikin wannan wuridi naka. Sannan daga ƙarshe, thumma akhiran, sannan daga ƙarshe, taqra'ul istighfar wal hailala wa salatan nabi alaihi salatu wassalam alfa marra. Ƙarshe za ka yi istighfari 1000 in ka kammala wuridin basmala mai ɗauke da sanadarin nafila raka'a biyu. To za ka yi istighfari 1000, za ka yi salatin ma'aiki 1000. Duk da dai hailala na ga ta zo ta biyu, galibin aura dai an fi sanya hailala ta zama ita ce ƙarshe. Istighfari 1000, hailala 1000, salatin annabi sallallahu alaihi wasallama 1000. Haka ne? Ila an taktim, har dai ka kammala aikinka. Duk abin da kai ka rubuta shi, abin da baka yi ba kuma sananne ne tun daga wanda kai a rubuce, shi zai baka gane cewa baka yi kaza ba, saura kaza, ka haɗa aikinka. Thumma akhiran, sannan ƙarshen aikin Allah ya maka muwafaqa ka haɗa, alhamdulillah, tastaghfirullah alfa marra, zaka nemi gafara Ubangiji sau 1000, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan ka karanta hailala 1000, sannan salatun nabi alaihi salatu wassalam, salatin ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, shi ma kafa 1000. Sannan kuma daga ƙarshe tusaddiqu bi shay'in kabirin kafir, ka samu wani abu babba mai yawa ka rarrabawa almasakin, almuhtajin, addu'afa, raunana, miskinai, ka rarraba musu gida-gida, wuri-wuri, da niyyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi wannan ibada da kai ta roƙon shi. In ka sami ikon yin sadaka babba mai yawan nan, kai haka haka yafi kyau. Wa illa, in babu sarari, babu dama, kuma kai ma miskinin ne mabukacin, to fa bi qadri wus'ik, kai gwargwadon wadata ka, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, haka Allah ya ce ko mabocin wadata ya ciyar gwargwadon wadata shi, ko arzikinsa, wanda aka takure masa arzikinsa to ya bayar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Lallai za ka samu aiki da gaggawa. Aikin gwamnati ne ke ranka ko na wata ma'aikata, insha Allah Tabaraka wa ta'ala farin ciki zai tabbata gare ka. ‘Yan uwa da abokan arziki sai an zo an maka murna har gida, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka dai jaraba ka gwada, kada kuma ka ga bidiyon ka gane kala aikin da siffofin shi da duk yanda ake yi kuma ka ƙi, ko kuma ka yi da shakku, kar ka fara wannan. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, kama zan Allah ce ku roki Allah alhali kuna masu yaƙini da sakankan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya amshi du'a'i, sai dai jiran lokaci kawai. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala abin da ya dace kenan, kada ka je ka aje ba tare da ka jarraba ba. Sannan kuma har kullum muna samun baƙi na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV. To abu na farko da ya dace da kai shine ka yi subscribe nata don ka samu damar tsintar dukkan bidiyon da muka ɗora. Ka samu sanarwa cewa an ɗora sabon bidiyo, iyakacinka kawai ka je ka duba. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana ɗauki, Allah ya ba da mafita, Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.